Yanzu na ga wani post about LGBTQ na wani boarding school, wai lesbian sun musu yawa. Sai na tuna da lokacin da ina boarding school. Tun nursery school ina har JS3 gaba ɗaya day school na yi, sannan school ɗin mix ne, boys and girls. Duk da wata soyayya da ake ko wani crush crush da ake yi is between boy and girl. Tun da nake ban taɓa sana ana wani dating between girl to girl or boy to boy ba, sai da na shiga all girls boarding school. Kusa ana irin su social night or a ce ko a yi kallon film ko wani dai abu. Ranar weekends ba a cika yin light out ba. A'a, ni dai na ga an dawo. I thought tun da ni kuma nake, I thought ma ranar weekend ana light out. Amma da na dawo sai na ga like 60% of that school kowa an sake yin sabon wanka, an ci gayu, all these cute cute night gowns. Abin ya bani mamaki, ko ana wani dan party ne a cikin hostel, saboda kun san kafin ka shiga boarding school za a fara gaya muku how fun it is da ake irin celebrating birthdays ɗin nan da me. Sai na tambaye bunkmate ita, like, what is going on, saboda ita tun JS1 take a school in kuma ni kuma ce SS1 aka kawo. Sai take gaya min za su tafi fira ne. Na ce, "Fira? I thought irin fira nawa da ake zaunawa gaba ɗaya student a yi labari a yi mai." Na ce mata, "Ai kuwa ina son in je in gani." Ta ce, "A'a, kina da darling ne? Har kin yi darling daga zuwanki?" I was like, "Darling? Ban gane ba." Wai ashe, oh my God. Nace, "I don't understand, darling kamar ya?" Ta ce za su je fira ne mana wurin masoyansu. Ah, abin ya bani mamaki, ana bari a fita ne a school ɗin nan kuma cikin dare? Wai ashe gay friends ɗinsu ne darling, suna kiran su darling, like they call each other darling. Wanda suka yi boarding school sun sani, mu dai darling ake cewa a school ɗin mu. So kuna san dai saura akwai names da yawa da ake faɗa, mu dai namu darling ne. Abin ya bani mamaki, saboda ni dai rayuwata ban taɓa tunanin in ga wai da ke da classmate ɗinki ko senior ki wai kun zauna kuna fira, kuma wai firar soyayya. Guys, da ina newcomer ko abin ya bani mamaki, but sabawa kake yi. Dan daga baya irin between my friends haka, sai in tambaye su, irin wanda ke da darlings ɗin su ma, sai in tambaye su, wai in kun je firar da me kuke faɗa? Saboda duk weekend lokacin ake samun ta a ci gayu, a sa cute night gown, a yi make up, sai a je a yi fira. Na ce, "In kun je mu kuke faɗa wai?" Suka ce, "Ah, me muke faɗa mana? Soyayya yadda ake yi." A ce, eh. San how risky it is ka yi best friend a boarding school, all girls boarding school, da an gan ku tare kullum, a shi kenan soyayya kuke yi. Ina cikin wayanda ba su waye ba a school, saboda ta ya za a yi a ce har na kusa kai SS3 amma bana da darling? Ke har yanzu dai ga kinan ke dai baki da darling, baki da school mom, baki da kowa. Ina da friend ko ina da friends, sannan akwai wata da muke irin tare muke zuwa class tare muke, but sometimes ina ba da distance, saboda da an ga kun dage kun zama ɗaya, ku je class tare, ku dawo tare, ku yi mai tare, shikenan ai kin yi darling kawai kika tsaya in gaya muku. Sannan akwai wani abu da ake ranar visiting day, idan aka kawo muku provision za ki raba su biyu, ki jera seven seven plates, darling kenan, seven plates. Wannan a sa mishi abinci, wannan kaji, wannan meye, wannan drinks, wannan fruit, wannan biscuit, provision dai lafiyayye a kai ma darling. Ita ma tana can tana haɗa nata za ta kawo. Na kalli provision ina da aka kawo min, so ya tali in kwashe provision ina in kai ma wata, sai ta kawo min wani. Like, I was so confused ina boarding school ina about case ina, har na bar boarding school ina mamakin about case ina na darling. Sannan abun mamaki, yanzu fa duk sun yi aure, some of them duk sun yi aure kuma sun haihu. So sai abun ya bani mamaki, yanzu in suka zauna suka fara tunanin akwai lokacin da suka zauna suka yi soyayya da wata. Oh my God, like, ah. Cases ɗin na fatun da ake yin su kawai dai yanzu ne ya zama very extreme, saboda kuma akwai social media yanzu. Yanzu a ce ina tafiya dinner, kawai sai a ce an yi inviting this special girl and this man is rich, like rich rich, like old money rich, and he is handsome, popular and rich, irin kowa ya san shi, ni ma na san shi.
I'm not going to say any name cikin mutanen Nigeria ina kafin yanzu in ga an yi editing picture ina with someone ehen, but the man is rich, like very rich. So kawai yana zuwa sai all the girls su fara, "Oh my God, it is him, it is him, it is him." And ni kuma ina ganin shi and I will be like, sai in koma gefe because I'm that girl. So and ana snapping picture and sai ya gani can zaune, sai fara tunanin, did she not know who I am? Irin da abin na bashi mamaki because all the girls there are just shouting, wana son yi snapping picture da shi. Bayan an gama event din, yana so ya tafi, securities din shi sun yi blocking way because ana son ya fara fita. And then I will be like, "Excuse me," sai kawai in wuce. And abin ya bashi mamaki, like, who is this girl? Kawai sai ya aika cikin securities din shi guda that he need to talk to me, and I will be like, ban gane ba, shi ba zai iya zuwa da kanshi ya mun magana ba, shine har sai ya aika wani? Abun ya bashi mamaki, sai ya zo ya same ni da kanshi and then he will ask for my number and I will be like, ba kowa nake ba number na ba. He will be like, to idan yana so ya sayi number in ba, ce mishi my number is not that cheap. Sai ya ce mini 50 million. Ce mishi, what? No. Ya ce 100 million. Ya nuna mishi gaba ɗaya da ni fa ba kuɗi ne damuwa na ba, like I don't care about his money, what the, kawai ba zan ba shi number ba. Har ya kai 200 million, har 3, har aka kai 500 million. Na ce mishi, no, I'm not going to give you my number, ba kowa nake ba number na ba. Kawai na tafiya ta. Bayan na tafiya na bar shi, kawai sai na ga wata mata irin she need help, breath ɗinta baya fitowa da kyau da kyau. Sai na je na tambaye ta like lafiya ko wata ce min she's asthmatic kuma inhaler ta yana cikin mota ta bar shi. So na taimaka mata na kai ta a mota. Ina tafiya na gan shi tsaye wurin mota and I was like, why are you following me? Yana ganin matan kawai yayi sauri ya ɗauko inhaler ya bata. Ashe mamar shi ce. Bayan ta dawo hayyacinta ta ce, kai ƴata, na gode, Allah ya miki albarka. Na ce mata a'a, ba komai wallahi. Kawai zan wuce, abin ya burge shi. Kawai sai ji ya ƙara suna, like he fall in love again because I don't care about the fame or the money. Ya ce in bashi number na, but seeing maman shi na wurin bana sa mishi walakanci, kawai sai na ɗauki number na bashi. And then this guy will start calling me every day. Ni kuma ba zan yi picking ba because why will I pick? Saboda na bashi number na shine zai kama kira na anyhow. Ashe ya gano address ɗin gidanmu. Kawai sai ranar ya zo with big big cars, like imagine the cars in your brain, saboda ba ƙananan motoci ba ne. Wai ina fitowa abin na bani mamaki, like what is going on here? Kawai sai ya kneel down, sai aka bani wani jaka haka, 1 billion naira ne a ciki. Ya ce please in yi picking call ɗin shi. And I was like, 1 billion naira? I don't care about your money. Kawai ya ce please just take it, just take the cars and the money, just pick my call. Sai ya dan bani tausayi, kawai na karɓa kuɗin. Daga nan na fara ansa call ɗin shi and then ranar da ya fara kira na, ranar ya man kyautan private jet, saboda for the first time I pick his call. So ya ce gaskiya yana cikin farin ciki, da haka ga kyautan.